Ina shugabannin ƙasashe da za su je su yi ɗawafi a Maka a yanzu? Kaga wai shugaban ƙasa, saboda kai shugaban ƙasa ne, kai shugaban ƙasa ne na wata ƙasa a Afirka, wata ƙasa a ƙasashen Turai, wata ƙasa a ƙasashen Larabawa, a'a kai ɗan siyasa ne, a'a kai mai kuɗi ne, a'a kai gwamna ne, wai kaga an zo da jami'ai ana kewayewa an hana kowa, wai ka a raɓe ka. La ilaha illallah. Za ka sa a ƙwace mulkinka, za ka sa Allah ya karya ka. Maza Allah yake cewa al'azamatu, buwaya zai iya zama a ce shine kamar maɗauri na, wal kibriya kuma ji da isa ba kamar ni ne na saman kowa, kamar mayafi na ne. Sai mazala ce Allah ya ce wanda ni ijayayya da ni da ɗaya daga cikin waɗannan, to zan karya shi, babu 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 ruwana. Au kama qala alaihi salatu wasalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ya kamata ku sani cewa cututtuka da suke a duniya sun rabu gida biyu. Akwai maradul qalbiyya, akwai maradul udwiyya. Akwai cututtukan da zuci na cututtuka ne na zuciya, akwai kuma cututtuka na gangan jiki ne. Amma yanzu duniya gaba ɗaya ta tafi tana magance matsalar cuta ɗaya, tana mantawa da matsalar cuta ɗaya. Da mutum ya ji ciwon kai sai ya sha magani, basir ka sha magani, hawan jini ka sha magani, komai ka je ka nemi magani. Amma fa idan ka ji kana yawan ƙarya, rashin lafiya ce, ba ma a san ina maganin yake ba. Yawan wato munafunci cuta ce, yawan zinace-zinace cuta ce, yawan kallon mata cuta ce, yawan hawa TikTok ai ta hirarraki ba kai tsaye cuta ce. Yan matan da suke TikTok suke tara raye, wannan ba su da lafiya, cuta ce. Yana da kyau sai sun nemi magani. Amma abin da nake so ku gane ku fahimta, lallai wannan cututtukan abin da ya same su cututtuka ne na zuciya. Misali, mutumin da yake ji ko hula ce yakan ga yana ta sawa, yana sawa, shi ya fi kowa, ana ta haka, yana ni ba ma kamar ni. Ka zo kana kallon mutane kana duk talakawa ne wannan, ba su da ko kwandala, kana jin kanka girman kai, cuta ce. Yawan jin kiɗa cuta ce. Yawan a adda wato ila ma harrama Allahu azza wa jal cuta ce. Kawai ka ji kai ba abin da kake so sai abin da Allah ya haramta, cuta ce. Yau insha Allah zan ba ku fa'ida, zan ba ku magani na cututtuka da suka shafi guda uku. Na farko, ciwon shafar shaidani, ɗaya kenan. Na biyu, ciwon mutumin da yake fama da matsalar girman kai. Kada kai ka ji kai kawai kai ba ɗan kowa ba, kai ba kowan kowa ba. Akawun ɗinka a banki baka da 50,000, baka da babu a banki, babu a bankaɗe. Ƙofar gidan ku in ka ja da baya ka sa ƙafa ka ture ta, ɓulmawa za ta yi. Amma ka nuna ka fi kowa, kai ba ya kai, idan ba kai ne kai ba babu wanda ya iya, kowa sai dai ya biyo ka. Girman kai ne, zo mu baka magani ka warke. Mutumin da kuma ya zama shi Michael Johnson, yana jin kiɗa zai fara rawa, zai fara takawa. Duk inda harkar kiɗa kaɗe kaɗe take, yau za a yi fati gidan kaza, yau za a yi dina gidan kaza, yau za a je club, yau za mu je swimming pool, za a je a rakashe, za a bandashe, za a lalace, za a gigice, za a rikirkice, za a ɗimauce, wai za a hole. Duk inda holewa take yana nan. Wai akwai wasu gurare ma wai Asabar da Lahadi ake zuwa, wai ranar ne wajen su Minjibir Park, su ina ne park, su Obajana Park, su American Park, duka dai ga suna wai park park duk aje a hole. To duk mutumin da ya zama ba abin da yake so illa irin waɗannan, kai ma baka da lafiya, zo mu baka magani. Misali, akwai mutumin da ana zuwa masallaci zai fara gyangyaɗi, ana fara karatun Qur'ani zai fara gyangyaɗi, amma ana zuwa ana hirar bal, ana hirar 'yan dambe, ana hirar siyasa, ana sai Ganduje, ko ana sai Abba, ko ana sai Shekarau, ko ana sai Tinubu, ko sai Atiku, ko sai Kwankwaso, gasu nan dai sai a kwana ana ta yi. Amma ana cewa farillan alwala guda nawa ne, sunnonin alwala guda nawa ne, musta sai bacci, sai ya ji yana gajiya, sai ka ji hamma. To waɗannan cututtuka ne. Yaya za ka yi ka warkar da kanka daga waɗannan cututtuka, ya kai mai kallo da sauraro?
Sai mu tafi wajen annabin rahama, annabin tausayi, annabin jin ƙai, shugaban likitoci, shugaban malamai, shugaban kowa da kowa, shugaban aljanu, shugaban mala'iku, shugaban mutane, kowa da komai da ka sani maza Allah shine shugabansa. Ya ba mu mafita akan masu fama da waɗannan matsaloli. Waɗannan mafita ya bayar. Wata rana Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana sallah. Daga cikin a sallar sai yake ta yin addu'o'i. A cikin addu'ar yana cewa a'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan addu'ar manzo Allah ya faɗa. To shine sai aka jawo cewa duk mutumin da yake fama da matsaloli guda uku, Allah zai warkar mai da ita yayin da ya karanta wannan addu'a. Na farko, matsalar shafar shaidani. Na biyu, matsalar faɗuwa farfadiya. Na uku, matsalar girman kai. Na huɗu, matsalar soyuwa zuwa haram. Me muka ce? A'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan addu'a kana yin ta, Allah zai cire ma girman kai. Da kaji motar ka ta fita kowa, kawai ce ne a shedan ka taho kenan. Sai ka ce a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai ka ji zuciyarka fayau, sai shaidan din ya gudu. Daman shi ke zuwa ya cutar da kai. Me kake cewa a wannan addu'a da kake yi? Kana cewa a'udhu billahi, ina neman tsari daga Ubangiji. A'udhu billahi, ina neman taimako, ina neman isti'aza, ina neman kawo agaji daga kai wannan Allahu wanda ya halicci sama da ƙasa. A'udhu billahi sami'il alimi, ina neman taimako, ina neman agaji, ina neman ɗauki ga mai jin nan kuma masanin nan wanda ike jin komai. Ko ƙwayar komayya ta faɗi ta ce kan yararan, to Allah ya ji ta. Ko a cikin duhun dare ƙwayar komayya ta tsindima teku, Allah yana ganin ta. Ba abin da yake ɓoyuwa daga sani da jin Allah. Wani taimako kake nema da kake faɗa a wannan addu'a? Sai kake cewa mina shaytani arrajimi. Allah, ina neman tsarinka daga shaiɗan wannan jefaffen shaiɗan, wannan wulaƙantaccen shaiɗan, wannan gigitaccen shaiɗan, wannan la'antaccen shaiɗan, wanda faɗa ne tsakanin mu da shi, ya ce sai ya kai mu wuta, mu kuma mun ce in Allah ya sai Allah ya ɗora mu a kanka. Kuma gashi Allah ka ce sai ka cika wuta da mutum da aljani muddin suka bi shaiɗan. Shi kuma ya ce sai ya halakar da mu gaba ɗaya. To Allah, muna neman tsarinka, kar ka ba shi dama ya halakar da mu. Allah, muna neman taimakonka, ka ingije mana shi mina shaiɗanin rajim. Duk abin da ya kawo mana, Allah ka shiga tsakani. Kamar me manzo Allah yake cewa min hamzihi, Allah muna roƙon tsarinka daga hauka. Alhamzu shine aljununu, hauka da shaidan yake shiga jikin mutum ya sa shi hauka, ya yi ta faɗace faɗace, yau ya zagi wannan, gobe ya zagi wannan, yau TikTok, gobe YouTube, jibi Instagram, yau live, kwana live ana hira, ba aikin yi. Shaidan ne. Ka nemi kai wannan addu'ar, Allah zai kuɓutar da kai. Min hamzihi, abin da ake nufi da alhamzu shaidan shine asar'u. Kana cikin tafiya sai ka ji kirif ka faɗi, shaidan ne. Kana zuwa sai kai tuntuɓe, kana kallo mace ta zo wucewa, kana kallon ta haka, kirif, wani hakkota yake faɗawa, shaidan ne. A'a, farfadiya ta kama ka, ka ta buge-buge, kirif, shaidan ne. To wannan duka mai na hamzihi. Allah, ina neman tsarin ka daga alhamazu shaitan. Mai alhamazu shaitan? In an ce alhamazu, alkasaru, karewa. Ka je ka taka mota kawai sai ka hatsari ka karya kafa, hamazu shaidani ne wannan. Shaidan yana sa wannan, kamar yadda manzo Allah ya yi magana min hamzihi. To ka roki Allah, Allah ya tsare ka daga alhamazu shaitan, Allah ya tsare ka daga faɗuwa, hauka, ciwo wanda shaidan yake sababawa. Wa nafhihi, ya Ubangiji, in ji manzon Allah, Ya ce Allah muna neman tsarinka daga nafakhu shaitan. Menene nafakhu shaitan? Ai busa, wani hura iska da shaitan yake yi a zuciyar mutum. Kawai sai ya kumbura ka, sai ka ji kai ne, sai ka ji wai kai sai da ku, sai ka ji cewa wai kai kafi kowa, ni ne honorable, ni ne sarki, ni ne malami, ni ne mai kuɗi, kowa na bige ya bugu, magana ta ake ji, duk talakawa. A'a, kar kai haka dan uwa, yanzu Allah zai shafe ka, yanzu Allah zai gama da kai. Kun mutawaddi'an, kaskantar da kanka. Allah baya son haka. Ana babu kissa, akwai wani sarki wai ya je Ka'aba, shi ga mai martaba, yana zuwa sai ya ce kai, ai mu ba za mu yi dawafi da talakawa ba, ba zai yiwu ba. Ina sarki in riƙa yin labbaika Allahumma labbaika da talakawa, ba zai yiwu ba. Saboda haka a tsayar da kowa. Fadawa suka ce kai kowa ya tsaya, kowa aka ce mai martaba zai yi dawafi. Aka tsaye da kowa, ya tafi yana labbaika Allahumma labbaik labbaika, yana ta yi, yana kewayawa, yana kewayawa. Kai ba a shekara ba wani mutum ya zo wucewa, kawai sai ya ga wani mutum yana ta ƙura masa ido. Yana zuwa sai ya ce kai wannan kamar na gane ka. Sai ya ce kamar yaya? Sai ya lulluɓe fuskar, sai ya ce a kamar na gane ka. Ya ce a ba ni ba ne ba. Wai ba kai ba ne ba, wata rana mun je muna ɗawafi ka ce a tsaya gaba ɗaya, kai sarki ba za ka haɗu da talakawa ba, wai kai ɗawafi sai ka kewaya. Sai ya ce ni ne. To ya na ganka nan za ka tsallaka kwalbati kana ɓoye-ɓoye? Ya ce sarautar mai sarautar ya ƙwace, na je na ɗaga kaina a inda ba a ɗagawa, na je na nuna isa a inda isa take, sai masu isar suka ƙwace isar. Yanzu ka dube ni, ba fadawan ba mulkin, yanzu ma nema na ake a hallaka. Saboda haka yanzu tun da kai ka ganni ka sani, sai ya ƙara zubawa da gudu. Wannan me yake nuna maka? Girman kai ba a so, sifa ce ta Allah. To duk wanda ya ji kansa yana girman kai, alhamazu shaitan ne, shaitan ne yake yaudara ka, shaitan ne yake nuna maka. Ina shugabannin ƙasashe da za su je su yi ɗawafi a Maka a yanzu, kaga wai shugaban ƙasa, saboda kai shugaban ƙasa ne, kai shugaban ƙasa ne na wata ƙasa a Afirka, wata ƙasa a ƙasashen Turai, wata ƙasa a ƙasashen Larabawa, a'a kai ɗan siyasa ne, a'a kai mai kuɗi ne, a'a kai gwamna ne, wai kaga an zo da jami'ai ana kewayewa an hana kowa, wai ka a raɓe ka. La ilaha illallah. Za ka sa a ƙwace mulkinka, za ka sa Allah ya karya ka. Ai mazala ma yana cewa al'azamatu izari wal kibriya uridai faman naza'ani wahid qasamtuhu wala ubali, au kama qala alaihi salatu wassalam. Mazala yake cewa al'azamatu buwaya zai iya zama a ce shine kamar madauri na, wal kibriya kuma ji da isa, ba kamar da ni ne na saman kowa, kamar mayafi na ne. Sai mazala ce Allah ya ce wanda ni ijayayya da ni da ɗaya daga cikin waɗannan, to zan karya shi, babu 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 ruwana, au kama qala alaihi salatu wasalam. To saboda haka ya ku yan uwa, duk mutumin da ya ji alamar girman kai, alamar kafuwa ne, to akwai matsala. Wala tazdaru abdan ala ayyi halatin yakunu alaiha fashgalu bi khuwaisati. Kakkare na kowa, wala tazdaru abdan, kar ka wulaƙanta dan adam ala ayyi halatin, a koyaya ka gan shi, yakunu alaiha fashgalu bi khuwaisatin, ka shagalta da kanka, kai dai kai kanka ne, ga nan kai mai laifi ne, ni mai laifi ne, kai mai laifi ce, o honorable mai laifi ne kai, matan shugaban ƙasa mai laifi ce ke, matan gwamna mai laifi ce ke, matata ni ma mai laifi ce ita, ni kaina mai laifi ne, alarammawa ne, duk karatunka mai limamin juma'a ma mai laifi ne. To kar ka shagaltu da kowa, ka riƙa cewa ai mu malamai ne, ai mu Shehu ne, ai mu masu magani ne, mun fi kowa. A'a, Allah ne ya kaɗo su kawai su maka wannan hidimar. Kana cewa Allah ya tsare ka daga abin da ya shafi busa ta shedan, ta girman kai. Wa nafsihi, annafasu a larabci an ce annafasu tofi da yau, annafahu kuma busa iska. To a nan manzo Allah ya ce wa nafsihi, da tofin da yake yi. Shi kuma me ya tofin shedan?
Abin da ake nufi da tofin shaiɗan, shaiɗan yana iya yi wa mutum tofi a zuciyarsa. Kawai ya hure ma kunne, ya ma fitsari a ka, kamar yadda na faɗa ɗazu, kai ne kawai sharholiya, ina hotel yake, wance kina ina, ba mu waya ba, ya kamata mu chatin ɗin nan da muka yi da keran nan, muryar ki daɗi gare ta, hura mun, yi mun siririyar murya, la ilaha illallah, za ta yi maka siririyar murya, shedan ne ya shiga jikinta. Mu kalli matar Azizu Misra, sai da Zulaika, shedan ya shiga jikinta. Kawai yana shiga sai ta kalli Yusuf, Annabi Yusufa, sai take ce masa, hai talak, zo mu yi abu kaza. Ya ce ma'adallahi, ina tsoron Allah, kai tsaye. To duk mutum shaidanu suna shiga jikin mata su sabbaba musu annafu, su busa musu zuciya, su sa su tayar maka da sha'awa. To duk mutumin da yake neman Allah ya tsare shi daga wannan ciwon annafasu shaidan, maza Allah ya magana, Allah muna neman tsarin ka da annafasu shaidan. Menene annafasu shaidan? Abin da ake nufi da annafasu shaidan shine me? Hubbu shi'ri almadmumati, ka zama kana ƙaunar duk waƙoƙin da ake abin zargi. Kai ne Michael Jackson, kai ne war, wai har da waƙa sunanta war, wani kuma ko agoga, ga su nan su mamar su wane ne, duk waɗannan waƙoƙin da suke ainihin su batsa ce. To duk mutumin da ya je yana jin su yana jin daɗi, to wannan alamar shaiɗan ya masa busa a jikinsa. In kana so shaiɗan ya gudu, ga addu'ar da za ka riƙa yi: a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wani zai ce ina na ga wannan maganar? In ce maka maza maza zo a Sunan Abi Dawuda, duba Sunan Abi Dawuda, buɗe littafinka, hadisi na 775 za ka samu wannan hadisin. In ka tafi Turmuzi, duba hadisi na 242, za ka samu wannan hadisin. Idan ka tafi Ibnu Majah, hadisi na 804, za ka samu wannan bayanin, wannan addu'ar da na baka. A gurguje jama'a, wannan addu'a tana maganin cututtukan da suka shafi shafar shaidanu, yawan girman kai, a'a ba ma girman kai ba, yawan abin da ya shafi soyayyar sharholiya, soyayyar a sha madarar lilo, wasu laifuffuka, rashin yin sallah, rashin yin azumi, rashin komai, duk suna magani. Mai fama da wannan matsalar, ga addu'ar da zaka yi: a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Duk wanda ya ji daɗin wannan tunatarwa, ya yaɗa wannan wa'azi zuwa sauran al'umma su amfana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi.